ماني حافظها.
أبدا؟
لا.
ولا يهمك، شكرا.
شو يعني؟
حافظة للسورة أو مرأة معك؟
لا.
ما بتقرأ قرآن؟
لا والله.
شكرا لك.
الحمد لله.
أكمل السورة التالية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
والله ما حافظ شو يعني.
مقرأة قبل؟
لا والله لا.
ما بتقرأ قرآن بالعادة؟ شكرا لك. عندك فكرة واضحة؟
لا.
محافظ الآية؟
لا.
ولا يهمك، شكرا لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى ربك.
محافظة؟ مقرأة قبل؟
لا.
ولا يهمك، شكرا لك.
ماني حافظة مثلا.
ما لك قراءة قبل هالمرة؟
لا قراءة بس ماني حافظة والله.
ما بعرفها.
مالك حافظة؟
لا والله.
ولا يهمك، شكرا خالد.
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ما بعرف الكمالة صراحة.
مالك حافظ الكمال؟ من سوء حظي، شكرا لك.
ما بعرف.
مالك حافظة؟
نسيانة بصراحة.
ولا يهمك، شكرا لك.
ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وألم يجعل ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وترميهم بأحجار سجيل.
لا هو قرآن فما بصير نخربط. إذا حافظها.
حافظها أنا هيك على اللبكة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل. نسيت كمالة الآية هي. ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل. سبحان الله نسيتها نسيتها.
هو على التوتر، ولا يهمك، من سوء حظي. شكرا كثير لك. أكمل السورة التالية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. مو مرقة معك قبل؟
مرقة معي بس نسيانة.
مو مشكلة، شكرا لك.
ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل الذي جعل كيدهم في تضليل.
صدق الله العظيم. بعتذر منك، في غلط بالآية.
أرسل عليهم طيرا من أبابيل.
أنا بعتذر منك، شكرا كثير لك، يعطيك العافية.
ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ لا ما لا مو مرقة.
مو مرقة ببالك؟
مالي حافظة والله.
شكرا لك.
ألم يجعل كيدهم في تضليل. بصراحة ما بعرف كمان أكثر.
مو حافظ كمان؟
لا.
من سوء حظي، شكرا لك. أكمل.
Alhamdulillah, in muka duba za mu ga cewar mun ji muka lura za mu ga abubuwan da ita wannan baiwar Allah ta zo take tambayar su, misali yanayin karatun tana so su karanta mata, ma'ana alam tara kaifa ta jiya yanayin wannan karatun su, akwai wanda haddace a cikin su, ma'ana tana haddacewa, akwai wanda haddace. In muka duba za mu ga cewar ta tambayi kowa daga cikin su, tambayi wannan, ta tambayi wannan, ta tambayi wannan, wannan ba. To yasa fa wannan fa wajibi ne fa a gare mu, wala nan ƙalubale ne a gare mu. Ya kamata mu ƙara jajircewa mutum ya nemi ilimi. Ba laifi bane ko ƙul huwallahu kaɗai ka haddace, ka haddace ta ishe ka, alhamdulillah. Ma'ana amma ka dage, mutum kana musulmi, wajibi ne a gare ka nemi ilimi na addinin musulunci, ka san ilimin addinin musulunci sosai, domin ba alfahari ba, muna ma Allah subhanahu wataala godiya, kuma alhamdulillah, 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 babu abin da zamu Allah sai dai godiya. Yanzu idan ka ɗauki malaman, in ka ɗauki inda a ce misali Najeriya ne, a ce mutanen Najeriya, musulman Najeriya ne, ka ɗebe su ka tattara su, ka ɗebi misali a cikin, ka ɗebo guda 1000, a cikin 1000 nan ka ware, a cikin 1000 nan wallahi kusan kowane a cikin mutum 1000 nan ka ware su wanda za su kama hadda alam tara kaifan nan, in Allah da a cikin dubu sai ka samu sama da 900, sama da 900 waɗanda za su kama hadda alam tara kaifan. Amma hukuncin Allah subhanahu wataala, ka duba gani waɗannan fa, ita fa bala su fa waɗannan Larabawa ne fa. In ka duba harshen ma da take tambayar, da harshen Larabci take tambayar su, ga irin abubuwan da suka faɗa da harshen Larabci ne. Amma kuma hukuncin Allah subhanahu wataala, za ka cewa a cikin su gaba ɗaya babu wanda zai kawo alam tara kaifan nan har sura har ƙarshe daidai. Ma'ana wani ma za ka ga cewar hey ga yana baddala karatun wani. Kuma hukuncin Allah subhanahu wataala, abin mamaki, in ta tambaye kai zai ce kawai zai ce mahafiztu, ma'ana mahafiztu kawai za ka ce mahafiztu, ma'ana bai haddace ba. To wannan za ka cewa ƙalubale ne fa a gare fa wallahi. Wannan in ka duba kaga hukuncin Allah subhanahu wataala, kai wallahi babu abin da zai ma Allah Najeriya sai dai godiya. Wato na tuna wani abu, wasu manya-manyan malamai wajen kusan guda biyu na gani Da suka zo Najeriya, wallahi babu wanda ya yi sha'awar Najeriya. Ɗaya ɗaya Balarabe, ɗaya kuma ba Balarabe ba ne. Manya-manyan malamai na duniya ne wanda a yanzu a wannan magana da ke a zamanin nan yanzu ba su da ba a cikin su suna daga cikin manya-manyan mutanen da suke da followers a duniya, wanda suka fi kowa followers a duniya. Ɗaya daga cikin su kowanne na ga firar da aka yi da shi da harshen Turanci lokacin da suka zo Najeriya. Ɗaya ma buri cewa ke shi da a ce ƙasarsa za ta yi buri, ma'ana za ta yi koyi da ma'ana za ta yi koyi da musulman Najeriya irin yadda suke riko da addinin Musulunci. Ya ce zai ji daɗi akan wannan. Yake cewa da a ce wanda kuma za a ce misali a ce sarkin kaza, misali a ce sarkin kaza, sarkin musulunci, ya ce su ƙasarsu ba su da wannan. Ya ce da ƙasarsu za ta yi koyi da wannan abu zai ji daɗi. Yanzu misali ka duba gani za ka cewar idan alhamdulillah ta fage na ilimi, masanin hadisi kusan na duniya baki da na Afirka ne. In ka duba a Najeriya yake, a Najeriya yake, ko baka fata ne. To ba abin da za mu Allah subhanahu wataala sai dai godiya. Za ga cewa Laraban nan kawai abin da suka fi mu abu guda ɗaya ne, fari ne kawai. Amma wallahi malam, in dai zunzurutu na ilimi ne, wallahi tallahi alhamdulillah muna ma Allah godiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi, alhamdulillah. Zalika fadla yuti man sha wallahu zul fadl azim. Wannan farilla Allah ce, yuti man yasha, yana ba wanda ya so. Wallahi babu abin da Allah za yi Allah sai dai godiya. Dama Allah subhanahu wataala ya ce ayu fa kullu zi ilmin alim, ma dukkan wani mai ilimi akwai na sama da shi. To in ka duba za ga cewar ka duba ga waɗannan falarabawa ne fa, amma hukuncin Allah subhanahu wataala a cikin su ga sunan gaba ɗaya, duk wanda ta bishi babu a cikin su kaf ɗin su babu wanda ya kawo alamta da kaifa complete complete, babu wanda ya kawo ta. Kowa kawai sai ga yaya kawai zai kawai abin nan, wani ma ya ta tsaye da shi, wani ma kawai ta ga yanayin sa abin da yake ta tambaya din ta ga ya kasa yi, kawai za ta kada shi ne kawai za ta wuce ta ƙyale shi. To za ga cewar fa alhamdulillah babu in ana takama da hadda alqur'ani ne, alhamdulillah alhamdulillah muna ma Allah godiya, alhamdulillah alhamdulillah. Za ga cewar in ka zo Najeriya, wallahi Najeriya kan karci. Za ga cewar a matan mu za ga in hadda ma'ana misali ilimin hadisi ne, za ga cewa gashi nan muna da masanin hadisi na Najeriya, ga su nan. Za ga cewar ma'aluma da dama. Yanzu misali ko ɓangaren turancin ne, in ka je jami'an ƙasashen waje, wallahi in kana bincike za ga manya-manyan malaman, za ga cewar 'yan Najeriya suna da matuƙar yawa matuƙa a jami'o'in nan na ƙasashen duniya, na ma ɓangaren turancin ma. Wallahi babu abin da za mu Allah sai da godiya. Kuma wannan ƙalubale ne a gare mu, wajibi ne mu tashi, kana musulmi, mu tashi mu nemi ilimi ƙwarai da gaske. Mutum mai nemi ilimi sosai. Dama an ce tun daga tsimman goyo ne aiko zuwa kuma wannan zuwa kabari, ma'ana zuwa kabari. To dole sai mutum ya dage, sai an dage da naciya, da naciya mutum ya nemi ilimi, ya kasance mai naciya wajen fagen ilimi, neman ilimi. Saboda a rayuwar mutum ba za ka taɓa je an ce a rayuwarka baka buɗe baki ka an ce ga wancan can tsohon tsohon malami ne, ma'ana ilimin sa ya ƙare ya dawo ya talauci. Wallahi ba a taɓa samu ka ji an ce ga wancan tsohon malami ne, a nuna ma shi ko kuma a ɗauko hoton shi a nuna ce ga wancan mutumin ya yi ilimi sosai amma ilimin ya ƙare ba da komai. Ba a samun ilimi akan wannan abu. Shi ilimi in kana da shi kullum daraja ka karuwa take, kana tsufa daraja kana karuwa, kana tsufa daraja ka tana ƙara karuwa. Yanzu kuma in ka sami kuɗi fa, sai ka ji an ce wancan ga babban mai kuɗi ne, ya yi kuɗi a da sosai amma yanzu ba da ko sisi, ya talauci. Akwai mai kuɗin da za ga cewar wallahi akwai wani mai kuɗin da muka san shi, za ga tsananin kuɗi, tsabar kuɗi, wallahi har inda zai rasa inda zai aje kuɗin ne, amma wallahi ya dawo bai da ko sisi. Ƙasar waje ya je ya dawo, ya wancan ƙasar, ya je wancan ƙasar, wallahi ya maida ta inda kasan kamar ka fita daga nan ne ka tashi ka je dan wani guri wanda zaka tafi ₦1,000, wallahi haka yake maida ƙasashen duniya. Shi ba wani abun nan ba ne, amma wallahi yanzu ya riga talauci, wallahi ya riga talauci fitik. Akwai wanda aka sani layin gidan shi ma da gyata-gyatai ne, ko da gyata-gyatai ne, get sai ka haura get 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 har ka je ƙofa gidansa, amma wallahi talla sai dai koma sai da riga riga irin wannan wanda zaka an zo an watsa su aka faɗan nan, an zo an yi haka irin 20 kamar nan, wallahi shi koma sai da yasa. Wajibi ne a mu musulmai mu dage mu nemi ilimi, mu nemi ilimi, mu nemi ilimi. Kuma ilimi, ka nemi ilimi sosai. Kuma abin da ya fi cancanta ma ga mu na farko, ilimin da zaka fara nema kuma ka tafi neman ilimin farko da zaka fara nema shine misali ka san fiqhu, ka san fiqhu sosai. Bayan fiqhu sannan ka hada da hadisi. Kaga ilimin nan guda biyun nan, fiqhu da hadisi, wallahi suna da matuƙar amfani. Domin saboda cewar he da fiqhu zaka san yadda zaka bauta ma Ubangiji. Dukkan wani abubuwa kai tsaye gaba ɗaya nan an tattare shi. Malamai sun riga sun yi ijtihadi, malaman da suka wuce a baya. Dole mu tsaya mu karatu, mu tsaya mu jajirce mu karatu, domin wallahi tallahi za mu ga cewa ku babu wani abin da za ka yi a wannan rayuwar taka ta duniya a yanzu ka tsira da mutuncin kanka, wallahi sai mai ilimi.
Saboda in kana da ilimi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, insha Allah baka taɓa tozarta ba. Yanzu misali, akwai kwanaki nan naga wani dattijo, wallahi ina ga ya shekara da dama, shekarun sun ja ƙwarai da gaske, amma wannan bawan Allah dattijan nan wallahi a kwance yake ma, sai an talallabo shi, an ɗago shi, an zo da shi, an kawo shi, an aje shi kan shimfiɗa, sannan mutane suna gefe, sannan zai ɗebi ilimi ya basu daga kwance. Ko tashi ba ya yi. Manya-manyan ko manya-manyan malamai ne wallahi suka zagaye shi, suka zagaye shi. Manya-manyan malamai ne suke ɗiba littattafai a gurinsa. To ka duba gani fa, tsu baya ma iya tafiya fa, sandan ma miƙe tsaye ma ba iya, ya ɗauko shi ba, an kawo shi ba, an zo aje shi, sannan yake ba da karatu. Za mu ga cewa hirin ilimi babu abin da yake sa kana tsufa kana daraja, kana tsufa kana daraja, wallahi sama da ilimi. Ya kamata mu tashi mu ƙara neman ilimi, ko mu tsaya hadda Qur'ani, ka daure, ko da a ce Allah bai kaddara ma, dan kaddara ce ta Ubangiji, kaddara ce ta Ubangiji. In tun a alamin zarri, lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci halittu baki ɗaya, sai ya ce su waiga su kalli Annabi Muhammad. Ma'ana misali, idan ka kalli Annabi Muhammad a ruhin mutane, Allah subhanahu wataala ya ce su juya su kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana to duk wanda ya kalle shi, to inda ka kalla, wani ya kalli bakin manzon Allah, wani ya kalli ma'ana fuskar manzon Allah, wani ya kalli hannun manzon Allah, wani ya kalli idanun manzon Allah, wani ya kalli bakin manzon Allah. To duk inda ka kalla a fage fage, misali ba mu kawo kaɗan daga ciki, idan a lokacin da idan Allah subhanahu wataala ya sa ka kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ka kalli kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka zama sarki, kaddaran ne Ubangiji ta Qur'ani. Idan ko misali kalli bakin manzon Allah, shi kuma sai ka zama wannan, sai ka zama me yake suna, sai ka zama wannan masani, malami, malami, ka zama malami. Yasa dole mu dage fa, mu dage mu nemi ilimi. Babu abin da ya fi cancanta a wannan rayuwar mu ta duniya, wallahi ka tashi ka nemi ilimi, ka san da zaka bauta wa Ubangijinka sosai. Saboda muna ma Allah godiya, alhamdulillah. Najeriya ba abin da zamu yi Allah sai dai godiya. Ka duba gani irin wannan da tambaya take musu, amma gaba ɗayansu babu wanda ya kawo wannan lamtar kai. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Wannan ba yin kanmu bane, yin Allah ne. Dama kamar da muka kawo aya ɗazun, zalika farar lahi yuti bari sha Allah zai farar azim. Wannan farar Allah ce, falala ce, yuti man ya sha'u, yana ba wanda ya so. Allah ne ma'abocin falala ne mai girma, wallahu zul falal azim. To shi wannan Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ilimi, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi mai amfani wanda zai amfane mu ko mu amfanar da wasu. Kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da ilimi, domin zaga cewar in ka duba zaga akwai babuna sosai waɗanda aka yi a littattafai wanda kawai an yi magana akan ilimi ne. Fuskan malami ma ba in ka kalla fa lada kake samu, fuskan malami ma lada kake samu, fuskan malami lada kake samu. Wannan babu Allah zamu Allah subhanahu wataala sai dai godiya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah Ubangiji ya ƙara mana ilimi mai amfani, alfarman fi halitta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.